Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Ummu Asha wadda aka fi sani da Akut Abuwa ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da kawo muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Zaune suke a cikin ɗakin Alhaji na shan farfesun kayan ciki wanda Anti Amina ta masa. Dadi ya dube su ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Idan an sallami Alhaji Rano zan koma in ɗan huta. Da Spain na so in je in huta. Amma tunda muna nan gwara na je Rano." "Yauwa Daɗi, dama ina so zan je gaisuwa. Wani ɗan bal da ke Rano ya rasu sati ɗaya da ya wuce. Na ji rasuwar mutumin nan sosai, zan je in yi gaisuwa. Ke Fatima, ba dai aiki ne ya rasu ba?" Alhaji ya yi tambayar yana aje plate. "Eh, shi ne ya rasu wallahi yaya." "Allah sarki, Allah ya ji kansa." Sosai Alhaji ya ji mutuwar aiki. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kullum Umma cikin nasiha take. Abinci ma sai ta matsa mata take ci. Ko Fauzan ba ta da buƙatar ya raɓe ta domin ita a ganinta ta gama samun farin ciki. Bayan an share makoki an yi kwana 7 suka koma cikin gidan da aiki ya gina a nan Rano. Zainab ce sanye da katin hijabi ta buga uban tagumi sosai, ta yi nisa a cikin tunaninta don har bata san sanda Umma ta fito ba. Umma da ke tsaye ta zuba wa Zainab ido tana ta kallonta, daga bisani ta girgiza kai. Ƙarasawa ta yi kusa da kujerar da Zainab take zaune, hannunta ɗauke da filet ɗin abinci. Zama ta yi da sauri, Zainab ta yi ajiyar zuciya, "Sannu da fitowa, Umma." "Yauwa sannu Zainab, ana nan ana ta sana'ar ne?" "A'a, Zainab, ba kya jin magana. Na gaya miki cewa ki cire wannan tunanin daga zuciyarki. Ki masa addu'a shine mafi alkhairi a gare shi. Na tabbatar da zai dawo duniya ya ga yadda kike, ya ga irin yadda kike yi masa kuka, shi kansa ba zai so ba." Hawayen da Zainab ke makale da su suka sami damar kubutowa ya zuwa kan kumatunta. Ci gaba ta yi da kuka sannan ta ce, "Umma, ba na jin zan iya daina kukan rashin aiki. Domin shi ne mutum na biyu a rayuwata bayan mahaifina da ya nuna min ƙauna. Ta yaya zan manta da shi, Umma?" Ta ƙarasa maganar cikin kuka mai ƙara tare da ɗaga murya. "Za ki iya jurewa Zainab, ba wai ina nufin ki manta da shi kwata-kwata ba ne. A'a Zainab, ina nufin ki ƙyale wannan koke-koken da kike yi, da wannan dogon tunanin, ki ci gaba da yi masa addu'a. Uwaye nawa ne suka rasa ‘ya'yayensu, za ki ga sun haƙura kuma ba su daina yin farin ciki ba. ‘Ya'ya nawa ne suka rasa iyayensu, amma daga baya suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki? Mata nawa ne suka rasa mazajensu, su ma daga baya suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki? Ina so ki natsu ki dawo cikin hayyacinki, ki fuskanci abin da ke gabanki." Cikin sigar rarrashi Umma take yi mata wannan maganganu. Shiru Zainab ta yi domin jin maganganun da Umma take yi mata. Hakika maganar Umma gaskiya ce, amma ta yaya? Ita dai tana tunanin tabbas farin cikinta ba zai yi taɓa dawowa ba, sai dai ta yi amfani da maganganun Umma ta yi masa addu'a kamar yadda Umman ta ba ta shawara. "Insha Allahu Umma, na bar yin kuka kuma na ɗauki shawararki kamar yadda kika faɗa. Zan ci gaba da yi masa addu'a." Maganar kawai ta faɗa ne amma babu sauyi a fuskarta. Ganin da Umma ta yi cewa a fuskarta babu alamun sauyi, Umma ta ce mata, "To idan dai har kin yarda maganar da kika faɗa gaskiya ce, to ki karɓi wannan abincin ki ci."
Murmushi ta ƙaƙalo wanda iyakacinsa saman labbanta, sannan ta ce mata, "A'a fa Umma, bana jin yunwa." "Au, ashe baki yarda da magana ta ba ko?" Umma ta yi maganar tana tsare ta da idanu. Ɓata fuska ta yi kamar za ta yi kuka, sannan ta karɓi filet ɗin abincin. Loma biyu kawai ta yi ta ajiye abincin. "Umma, na ƙoshi." "A'a, daure ki ƙara ko da kaɗan ne, kin ji?" "Allah Umma, na ƙoshi, matso ki ga wani abu." Zainab ta matso kusa da Umma da plate ɗin abincin. Amsar cokalin hannun Zainab ta yi ta ɗebo abincin. Ta nufi bakin Zainab da shi cikin ɗaure fuska. Dole Zainab ta buɗe bakinta. Umma ta zuba mata abincin a cikin bakinta. Cikin kwanciyar hankali Umma ta riƙa bata abincin, bata rabu da ita ba har sai da ta tabbatar da ta ƙoshi. Sannan ne sai Umma ta rabu da ita, ai kuwa nan da nan zufa ya fara ketowa Zainab. Rabanta da ta ci abinci kamar haka tun kafin ya yi hatsari. "Maza ki je ki watsa ruwa." Zainab ta je ta yi wanka ta fito cikin doguwar riga baƙa. Rigar ta yi mata kyau, sai dai fuskar fayau, babu ko makeup. Sai hoda kawai da ta ɗan shafa a kan fuskarta. "Yauwa ‘yar Umma, kin ga aikin yi kyau. Da komai mayafinki sai mu je gidan malam mu gaida shi," Umma ta faɗa mata. Ciki ta koma ta ɗauko mayafinta sannan suka fita. Umma tana riƙe da Fauzan, kai tsaye gidan malam suka nufa. Hakika mahaifin Zainab ya matuƙar farin ciki da ganin Zainab, musamman yadda ya ga ta saki jikinta. Sai da yamma ta yi sosai likis sannan suka koma gida. Da daddare Zainab ta ɗauko duk wani abu da aiki ya bata, ta yi wa Umma bayani kamar yadda ya mata. Umma bata amsa ba sai ta ce mata, "To ki ajiye a wurinki, idan za mu koma Kano sai a baiwa malam." "To," Zainab ta amsa mata. "Amma Umma, ina buƙatar a sanya Usman ya riƙa kula da harkar ginin domin a kammala da wuri." "Eh, ni ma na yi tunanin hakan, amma mu bari mu ji yadda abbanki zai ce." A haka suka tsaye da shawara. Washe gari da safe Usman ne ka musu ziyara. A zamansa ya fuskanci Zainab ta fara warwarewa, domin ita ce da kanta ta yi masa bayanin ginin makarantar Islamiyya da masallaci. Bayan Zainab ta gama yi masa bayani, ya gamsu da irin shawarar da suka tsaida. Sannan ya gaya ma Zainab cewa ta yi ƙoƙari ta shirya ya fara koya mata mota kafin su koma Kano, domin satin sama za su fara test a makaranta. Ga kuma makarantar su Fauzan za a koma. Ba ta yi masa wani musu ba saboda girman alkawarin da ta ɗaukar wa Umma. "Ok Usman, amma ka bari sai zuwa gobe saboda yanzu yamma ta yi ga kuma sanyi." "Shikenan, Allah ya kai mu goben." Usman ya gama maganar yana ɗaukan Fauzan. Ai kuwa hakan aka yi. Washe gari Usman ya zo ya fara koya mata mota. Da yake Zainab tana da kaifin basira, bata wani ɓata lokaci ba ta fara koya, domin da kanta ta ja su zuwa gidan Abba. Yau aka ba ma Alhaji sallama, sun gama haɗa kayan su tsaf a cikin motar Dadi, kowa ya shiga amma ban da Mami. Domin a cewar Dadi bai ga abin da za ta je ta yi masa a gida ba. Don takaici Mami har kuka ta yi don ganin za ta rabu da yaranta. Yau ce ranar farko da Mami ta yi takaicin rabuwarta da Alhaji Ahmad. Tabbas ta san da suna tare babu abin da zai raba ta da yaranta, musamman ma Alhaji da ba shi da lafiya, da ita za ta kula da ɗanta har ya warware. Tana kallon su suka tafi, dole babu wanda ta iya, ita ma sai ta hawo motarta. Shi ko Dadi ko a jikinsa, domin bai yi nadamar abin da ya mata ba. Hasali ma wannan ba komai bane cikin abin da ya mata tanadi. Ƙarfe 12 cikin nasara suka isa garin Rano. Kai tsaye ɓangaren su suka nufa, a nan suka sauka. Mutanen gidan sai zuwa famar yi wa Alhaji sannu da jiki suke yi. Farin ciki ya lulluɓe su Fatima ganin su cikin danginsu. Nan ta bar su Dadi da Alhaji ta nufi gidan Anta Amina domin a can za ta zauna. A ranar Dadi ya so zuwa gurin Abban Zainab, amma zuwan da ‘yan uwansa suke yi ne ya hana shi fita. Ai kuwa washe gari 10 da ‘yan mintuna Dadi ya shirya da shi da Ammar. Kasancewar Alhaji ya ce masa ba zai iya fita ba. Abba na zaune a cikin ɗakin da ke ƙofar gida wanda aiki ya gyara masa da kansa. Dadi ne ya sallama cikin fara'a ya amshe su tare da gaisawa, ya sanya aka kawo masu ruwa.
Nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci suka shiga hira. Ka yi haƙuri malam, tun bayan tafiya ta ban samu na ɓillo ba sai yau. Shi ma zuwan da na yau ɗin ba na jin daɗi ba ne. Ayya, Allah sarki, kar ka damu Alhaji, ai dama rayuwa haka take, komai sai haƙuri. Hira sosai suka shiga, Dadi ya ta ba ma malam haƙuri akan abin da Alhaji ya yi wa Zainab. Hakika ya ji baƙin ciki sosai akan abin da ya faru. Hira ce ta kai har yake labarta masu abin da ya yi wa Alhaji. Sosai Abba ya tausaya masa akan abin da ya faru, sannan kuma har ya yi masa faɗa akan cewa matakin da ya ɗauka ya yi tsauri da yawa. Dadi bai bar gidan ba har sai kimanin 12, sun yi hira sosai. Bayan tafiyarsu babu daɗewa su Zainab suka yi sallama a gidan, ita da Umma da kuma Fauzan. Gaisuwa suka yi sannan suka shiga hira. Cikin hirarsu ne Umma take gaya ma Abba cewa za su tafi zuwa anjima. Murmushi Abba ya yi sannan ya ce, ai babu wani abu. Ba abin da zan ce muku Habiba sai godiya da kuma fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Hakika Habiba kin gama yi min komai tunda har kika so abin da na haifa a cikin cikina. Kuma ɗaya daga cikin abin da nake so a rayuwata. Haba malam, wannan ai ba komai ba ne. Kai dai kawai ka ci gaba da yi mana addu'a da fatan nasara akan harkokinmu. Allah ya ba ku nasara. Amin, Umma ta amsa. Ita kuwa Zainab babu abin da take sai hawaye da ya wanke mata fuskarta. Ba don komai ba sai don tunawa da ta yi da burinta abin ƙaunarta. A fili ta furta, Allah ya ji kanka yaya Khalil. Amin, dukkaninsu suka amsa. Sannan daga nan ne sai Umma ta miƙa wa Abba takardun nan kamar yadda Zainab ta yi mata bayani. Haka ita ma ta yi wa Abba bayanin abin da ke faruwa. Ya yi na'am sosai kan cewa a miƙa harkar ginin a hannun Usman. Ba su bar gidan ba har kimanin ƙarfe 2. Daga bisani suka yi masu sallama domin ba za su dawo ta nan ba, daga can za su wuce Kano. Bayan sun koma gida, Zainab wanka kawai ta yi wa Fauzan wanka ta shirya shi. Da yake Usman ne zai kai su, har sun fito sun hau hanya sosai sun fara tafiya. Fauzan ya saka kuka sai an sai masa yogurt. Da farko Zainab ta yi banza da shi saboda kanta da ke sarawa. Ita dai bata sani ba sai gani ta yi kawai Usman ya tsaya da motar ya ce, "Please maman Fauzan, ki amso masa sai mu ci gaba da tafiyar." Babu yanda ta iya, haka ta fita daga cikin motar. Kanta yana sarawa tana riƙe da hannunsa. Kanta a ƙasa tana tafiya daidai lokacin da za ta shiga shagon. Kawai sai ji ta yi ta yi karo da mutum. A matuƙar razane ta ɗago da kanta suka haɗa ido. Tana haɗa ido da shi ta ɗaga hannu ta sauke masa mari. Ta ɗora da cewa, "Kai mahaukacin ina ne? Da kake tafiya baka kallon gabanka, za ka zo ka bangaji mutane." Da matuƙar mamakinsa ya zuba mata idanu, alamun rashin lafiya sun gama bayyana ƙarara a tattare da shi. Muryarsa kaɗai za ka ji ka tabbatar da cewa daga rashin lafiya ya tashi. "Zainab, ni kika mara?" Wani kallo da ta watsa masa ya sanya shi ya shiru, ta raba ta gefensa ta wuce, tana amsa ma Fauzan ya gudun ta fito rai a matuƙar ɓaci. Da ido kawai ya bita da kallo, hannunsa dafe a ɓangaren zuciyarsa, ji yake yi kamar ta faso ta fito. Yana kallonta har ta je ta shiga cikin motar, direban ya ja suka yi tafiyarsu. Jikinsa ya matuƙar sanyi sosai da kuma da na sanin abin da ya aikata mata. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.